Ba abin da baya yi. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan zaka roki Allah, kar kana ganin abin ƙarami, in girmamar da abin. Wala ya qul, kada ka ce Allahumma in shi ta faɗi, kada ka ce ya Allah idan ka ga dama ka bani. La ilaha illallah. Ba wa Allah haka. Akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fala yaqul ighfir li in shi'ta, kada ka ce Allah ka gafarta min ka ga dama. Manzo Allah ya cika da gaya Allah haka, Allah gafarta min ka ga dama. Warhamni in shita, Allah ka ji kaina ka ga dama. Kenan idan Allah bai ga dama ba kada ya ji kanka. Warzuqni in shita, Allah ka ga dama ka bani arziki. Wali azmul mas'ala, manzo Allah ya ce ka girmamar da roƙon, innahu yaf'alu ma yasha'u, Allah yana yin abin da ya ga dama ne, wala muku halahu, ba wanda ya ce masa dole. A gidan Ahlus sunna shine har annabawa suna roƙon Allah ya ga dama ki karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin Badar, annabi ya ɗaga hannu, addu'a yake, roƙo yake, addu'a yake. Uhud afwan, lokacin da aka wayi gari za a fara yaƙi, mayafin Badar ne, mayafin manzon Allah har faɗuwa yake. Abubakar ya ce ya Rasulullahi ka kwantar da hankalinka, Allahnka ya ji, ya karɓa maka, ba zai kunyata ka ba. Annabi gaya wa Allah yake ya ce ya Allah idan ka bari aka kashe wayannan 'yan tawagar, Allah ba za a ƙara bauta maka ba kuma a ban ƙasa. Ku duba yadda manzo Allah ya ɗaga hannu. Abubakar ya ce haka annabi ya ɗaga hannunsa sama, mayafin da ke kafaɗar manzo Allah har sai da faɗi ƙasa. Ba haka yi fa, sama ya ɗaga hannun kamar yadda kasan zai jawo taimakon ne daga Allah. Yanzu manzo Allah ya girma matsalar ko bai girmama ba? Addinin fa na Allah ne, annabi dan saƙo ne, ya fito yaƙi, za a iya ji masa ciwo, za a iya ma kashe shi a yaƙin, amma mai addinin ne saka shi, amma hakan roƙon mai addini yake kawo musu agaji.